Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani. Ana cece-kuce kan yawan bashin da Buhari ke karɓa. Yunƙurin da gwamnatin Buhari ke yi na karɓar rance a gida da wajen Najeriya domin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar ta 2020 ya haifar da cece-kuce a ƙasar. A ranar Talata ne Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da buƙatar da shugaban ya aika mata ta karɓar rance fiye da dala biliyan 5 bayan a watan Afrilu majalisar ta amince ya karɓo rancen naira biliyan 850 daga cikin gida. Gwamnatin APC ta Shugaba Buhari ta ce za ta yi amfani da kuɗaɗen da za ta karɓo rance biliyoyin daloli ne domin cike giɓin kasafin kuɗin, musamman yadda annobar corona ta katse masa hanzari da kuma ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta da kuɗin shiga sakamakon faɗuwar farashin mai a kasuwannin duniya. Amma babban jam'iyyar adawar ƙasar da wasu masana na sukar yawan rancen na shugaban, wanda suke cewa yana tattare da hatsari ga makomar ƙasar. PDP ta yi zargin cewa bashin da gwamnatin APC ke ci ya wuce kima, zai iya jefa Najeriya cikin wahala, kamar yadda Minista Kola Ologbondiyan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, ya shaida BBC. Yunƙurin Buhari na sake karɓan bashin sama da dala biliyan 5 bayan sama da dala biliyan 22 da miliyan 79 da ya niyyar karɓa da farko don aiwatar da kasafin kuɗin shekara ta 2020 ba tare da wani ƙwaƙƙwaran shirin biyan bashin ba zai rage ƙimar ƙasarmu, in ji shi. Mr. Ologbondiyan ya ƙara da cewa yawan bashin da Najeriya ke karɓa zai buɗe ƙafa ga hukumomin da ke ba da rance na ƙasashen waje su mamaye ɓangarorin tattalin arzikin ƙasar. Jam'iyyar PDP dai na fargabar cewa gwamnatin APC na ƙoƙarin jefa Najeriya cikin halin tsaka mai wuya ta hanyar mayar da ƙasar tamkar baiwa irin ta zamani, kasancewar ta sarayar da makomar 'yan Najeriya ta yadda wasu hukumomin ƙasashen waje za su kafa musu ƙahon zuƙa. Amma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce bashi hanji ne, yana cikin kowa, tunda hatta manyan ƙasashen duniya kan karɓi rance don raya ƙasa. APC ta ce karɓar rancen ba laifi ba ne, kamar yadda Alhaji Ibrahim Masari, babban jami'in walwalar jam'iyyar na ƙasa, ya shaida BBC, yana mai cewa matuƙar za a yi abin da ya dace da bashin ba laifi ba ne. Kamata ya yi 'yan adawa su sa ido idan har adawar za su yi, su ga abin da aka ce za a yi da bashin da za a ciyo, idan ba a yi shi ba sannan suke da bakin magana, in ji shi. Wasu masana tattalin arziki a Najeriya irin Dr. Shamsuddin Muhammad Malami a Jami'ar Bayero ta Kano na dasa ayar tambaya akan hanzarin da gwamnatin ke kawowa wajen karɓar rancen. Dr. Shamsuddin ya ce a jimlance 'yan kwanakin nan bashin da gwamnatin APC take shirin karɓa ya haura naira tiriliyan 5, kuma baya wuce naira tiriliyan 5 zuwa 6 ake a shekara na kuɗaɗen shiga da Najeriya ke samu. A kasafin kuɗin shekara ta 2020 kusan naira tiriliyan 3 zai tafi ne a bashi, kusan kashi 30 cikin 100 zai tafi ne a biyan bashi, kuma ana bin Najeriya bashin kusan naira tiriliyan 28, in ji shi. Masanin ya gargaɗi cewa idan bashi ya yi yawa, durƙusar da ƙasa yake yi maimakon farfaɗo da ita. Ga alama za a ci gaba da tabbaka muhawara akan rancen da gwamnatin Shugaba Buhari ke karɓa. Wasu na ganin cewa maimakon cin bashin don cike giɓin kasafin kuɗi, kamata ya gwamnati ta takaita kasafin kuɗin daidai ruwa daidai gari, yayin da wasu kuma ke ganin sai an haɗa da rance za a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Wasu kuma na bayyana damuwa kan yadda idan an karɓi rancen da wuya a ji ɗuriyarsa, duk kuwa da shaidar da aka yi wa shugaban ƙasar ta gudun duniya da ƙyamar cin hanci da rashawa.